الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yinin Juma'a, wanda kuma shine yini na 8 ga wannan wata na huɗu a Musulunci, Rabi'u Thani kenan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1446, wanda ya dace da 11 ga watan 10, miladiya shekara 2024, wanda da ƙarfin Allah muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Ibn al-Qayyim rahimahullah, da ke nan wato kan Bitirize, wanda kuma cikin ikon Allah ta'ala, kamar yadda kuka sani yan uwa, muna karatu ne a cikin wato ainihin ahkamul jana'iz, hukunce-hukuncen da suka shafi jana'iza ko a ce gawa, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan gaba uku a cikin matakin, shine tahrimul ihdadi akthar min thalathati ayyam, wanda karatun yana shafi wato ainihin 205. Haka ne? Ha?
207, littafin ya sha bambam.
Littafin ya sha bambam.
Da bakwai.
To shi ne tahrimul ihdadi akthar min thalathati ayyam. Haram ne mace ta yi idda wato sama da kwana 3. Mace wadda wato mahaifinta ya rasu, ko ƙaninta ya rasu, ko wanda ya rasu, ko ƙanin babanta ya rasu, an gane ko kuma wata daga cikin 'yan uwa, ko mahaifiyarta ko babanta, to mace haramun ne ta yi wato takaba fiye da kwana 3 a wannan ɓangarorin. Amma idan mijinta ne ya mutu, to dama shi wannan daban ne. Haka idan mijinta ne ya sake ta, tunda idda kala nawa ce a Musulunci? Biyu ce. Akwai idda ta saki, akwai idda ta mutuwa. To a nan magana idda ta mutuwa muke magana a kai. Kenan akwai idda ‘yar ƙarama wadda an halitta ma mutum musulmi zai iya yin ta ta tsawon kwana nawa? 3. Da kwana 3 sun wuce, in mace ce ta yi ado, ta ci gaba da kwalliya, ta manta da sha'anin cewa babanta ya rasu, ta yi ɗan zuginta na kwana nawa? 3. Wannan an yafe mata, ta nuna damuwarta, ta yi kukanta da hawayenta duk da za ta yi, ta ƙare a kwana nawa? A kwana 3. Wannan babu matsala. Mun gane gabar da kyau?
Na'am.
Shi ne malam ya ce, yahrumu an tuhidda al-muslimatu ala mayyitin laha akthar min thalathati ayyam. Ya haramta ga mace, an gane ko, ta yi ainihin takaba, wato mace musulma haramun ne gare ta ta yi takaba ala mayyitin, akan wani mutum da ya mutu, laha, wanda nata ne, akthar min thalathati ayyamin, sama da kwana 3, illa ala zawjiha, sai dai fa akan mijinta. In mijinta ne ya rasu, fa innaha, lalle ita, tuhiddu, za ta yi takaba, wujuban, wadda take ta wajibi tilas, arba'ata ashhurin wa ashara, tsawon wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. In mijinta ne ya rasu, wannan dole ne, tilas ne, ba makawa sai ta yi wannan adadi. An gane ku? Duk da akwai wanda ba ta kai wannan adadin.
Na'am.
Mijinta ya rasu kuma ba za ta kai wannan adadin ba na wata 4 da kwana 10. Wata ce a cikin mata?
Mai ciki.
Ya ce mai ciki, mai juna biyu ko? Idan mijinta ya rasu da safe, an jima bayan la'asar sai ta haihu, ta gama iddar ta ita. In yanzu wani ya zo yana son ta da aure, sai ya biya sadaki a ɗaura mashi aure, ya je da kayan shi gidan shi. Halaka ne wanga shi a musulunci. An gane ku?
Na'am.
Kenan idda kamar yadda muka ambata kala biyu ce. Su ma ita ma idda ta wato me yake da suna ta saki, ita ma sufa biyu gare ta, ko kuma a ce sufa uku. Mace akwai wadda ba ta jini ko? Idda ta wata nawa?
Uku.
Wata 3. Wadda ba ta jini ta daina kwata-kwata, ko kuma ‘yar yarinya ‘yar karama.
Kai ba.
Su inda su wata nawa? Wata 3. To wadda tana jini ita kuma su kuma gida biyu suka kasu. Wadda tana jini gida biyu suka kasu. Akwai wadda jininta a wata sau ɗaya take, akwai kuma mai yin jini sau biyu a wata.
Na'am.
Mai yin jini sau ɗaya a wata kaga wata nawa za ta yi? Uku in idda ce ta saki ko ba haka ba.
Na'am.
Mai yin jini kuma sau biyu a wata, to ita kwana nawa za ta yi ta gama iddarta?
Wata ɗaya da rabi.
Wata ɗaya da rabi, kwana 45 ta gama idda shi ke. Da zuwan jini ake lissafi. Waccan kuma wadda ba ta yi sai a yi mata lissafi da ni da mafi rinjayen abin da mata suke a kai. Allah ta'ala ka gane da mu.
Na'am.
Mun gane wannan da kyau.
Na'am.
Kenan ya harimu haramun ne an tuhiddal muslimatu, mace musulma ta yi ta gaba ala mayyitin laha, akan wani matacce nata da ya rasu, akthara min thalathati ayyamin, sama da kwana 3, saboda babanta ya rasu ta yi wato takaba, ta nuna ba ruwanta da kwalliya, har ma abinci in ta ga dama ta ce ta yi yajin cin ai yajin yake da suna aiki na cin abinci, to kar da ya wuce kwana 3. Amma in mijinta ne shine illa ala zawjiha, sai idan kan mijinta ne, fa inna lalle ita tuhiddu za ta yi wannan wato takaba wujuban a wajibi dole tilas arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce la tuhiddu imra'a, kar mace ta yadda ta yi takaba ala mayyitin, akan wani matacce nata da ya rasu, fawqa thalathin, sama da kwana 3, illa ala zawjiha, sai dai ko in mijinta ne ya rasu, fa inna lalle ita tuhiddu alaihi, za ta yi takaba ga mutuwan mijinta arba'ata ashhurin wa ashara, tsawon wata 4 da kwana 10, ba ta ci ado ba, ba ta yi kwalliya ba, ba ta sa kaya masu kyau ba wanda in an gani tasa za a ce wata bakin yi kyau ba. Duk ba za ta sa wannan ba, ba ta kwalli, ba ta shafa wani turare irin turaren da mata ke sawa riga ni sallama.
Na samu
Ba za ta sa shi. Ai ka san mata haka suke ko? Kai mace ba ka iya sa turaren da take sawa yau. Shi ake ce mami riga ni sallama. Kayan ta ce assalamu alaikum, kamshin ta har ya rufe ne maka hanci. Kaya to ashe asabe ce ta taho. Kaga ina ni ina ka gane turaren ba a san haka. Haramun ne kuma haka, amma kuma matan mu sun kiya. Eh, sun kiya mana. Ko ba haka ba? Ko ka ce mace ka ta sa turare ni take kai wani kake so kake arena ta cikin mata. To ba arena ki ba nan san arena ne ki ai. Allah ka kiyaye.
Amin.
Kenan wannan mun gane wannan kadiya ce. Idan mace yau aka ce babanta ya rasu, to ya halitta ta nuna damuwar ta tsawon kwana nawa? 3. Da an wuce kwana 3, to ta yi ado ta zama jamila ga mijinta kawai. Ta koma kyakkyawa ta kafta ce baba na fa ya rasu, ya aka yi? A ina ruwan shi, kwana 3 sun wuce da shari'a ta ce. Kuma an gama alfarma ta ƙare, yanzu ki dawo kan aiki gadan gadan. An san babanku ya mutu, amma kuma ki tsaya iyaka inda shari'a ta tsaida ki. Na huɗu ya ce qada'u diyuni, idan mutum ya rasu ana ranka basussukan da ke kan shi.
Assalamu alaikum.
Kace mi alaika salam.
Fannin nan wurin ba san ko ya kawo ka ba cikin tambayar da nake da.
Aha.
Abin da ya shahe ta kaba ita.
Abin da ya shahi ta kaba ita kanta mun ɗan yi sauri, yaya ake shiga ta kaba, yaya ake hita ta kaba.
Eh, ta abin da ya shahe. Yau, yau.
Yana da gaskiya ko ba haka? Ka san wasu suna nan 'yan damfara.
Idan mace mijinta ya rasu, su suke zuwa su sanya ta. Idan kuma ta gama kwanukan, su suke zuwa su hidda ta. To ashe in mun yi aiki da hankali kenan, wayanda suka sa ki ta kaba, a in hankali za ki aiki da shi, su suka kashe mijinki. Wallahi ka'ida ce. Shi Allah shi ya kashe mijinki, ya ce da mijinki ya mutu ki shiga ta kaba. Mutuwar shi shine Allah ya saki ta kaba. To sai wayannan suka ce a'a, sanyawa Allah ba daidai ba ce, bari su su zo sanya. Kuma in kwanuka sun kare, Allah ya ce an gama, da kin yi wata 4 da kwana 10 an gama, sai wasu su zo su hidda ki. To daga ina aka samu wannan? Al'ada ba al'ada ba ce, shi ba al'ada ba ce. Wanga haraji ne da malamai suka azama al'umma. In ka ce al'ada ce, tun ba addini ba ne, shi kuma wanga an alakanta shi da addini. Ai yana da alaka da addini, tun da ba gama garin mutane ba ne masu zuwa su sa mace yadda da suna ta kaba, kuma ba kowa da kowa ba ne ke hidda mace daga ta kaba. Su wane ne? Malamai ne. Kenan dan yana da alaka da addini. To wannan ba gaskiya ba ne, babu shi a musulunci. Da mijinki ya mutu yanzu, to Allah ya saki ta kaba. Lokacin da za ki taki wata 4 da kwana 10 in sun cika, da ki yi wanka da kakki yi wanka da azaɗa ƙwarya da ka azaɗe ta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an ƙare. Kuna gane? Wanga riga ne. Ka san wata ƙwarya wai ake ki a aji. Wai tana nan ke ba a buɗa ta sai radda aka cika wata 4 da kwana 10 sai a zo a buɗe ƙwarya. Kowa ya ce a ki ta da. Don nan ba akwai shi ba a ƙasar mu ta Hausa. Banda wannan, wallahi haraji ne malamai suka azama talakawa. Kamar mutane ne ba su kulawa da malamai, ba su ɗan dan musu abubuwan da suke yi za su iya tsayuwa da rayuwarsu. Tunda an samu matsala, malamai ba sa sana'a, kuma ba sa zuwa su yi aikin dako a biya su. Malami ba zai je ba a ɗauke shi a kamfani ɓangaren 'yan dako, a dinga cika mai wulbaro ƙatuwa da dutse, a ce daga nan ka dinga kai shi can har ce. In an gama sai ƙarshen wata a ɗan bashi abin da za a bashi, ba zai haka. Sai dai zauna a inuwa ya sha inuwa. Shi ne abin da ya kawo wannan matsala. To tun da babu wannan, kuma ni malami kuma an tila min ƙasa ga ta malam. To tun da ba ku kawo ko dala, to kun gane ku. An daina muku komi kyauta. Ɓangaren takaba ko? Akwai wai wasu sharuɗa da ake samun mace kar ta hito daga ɗaki lokacin da rana za ta bullowa, kuma ba ta bari rana ta faɗi tana wanka. Wanga kaso ne na baƙin ciki aka sa mace, ko kuma a sa ta ta yi wanka da toka. Duk suna yin wannan. To shi wanga duk gargajiya ce. Allah bai saukar da hujja akan wannan. Kawai da an ce yau mace mijinta ya rasu, to Allah ya sa ta takaba. Menene ake ce ma takaba? Ajiye kayan ado, kwalliya. Ba ki sa wani kaya mai kyau can wanda za ki yi ado da shi, sannan ba ki yin, me yake da suna, kumshi, ba ki shafa kwalli a idanunki ba. Amma sabulu yanzu kamar sabulu na kofuro da wani sabulu haka, duk ta yi wanka da kayanta. Turare kuma irin na mata wanda ba turare ba ne wanda ya wuce dan wanda dai haka na gyaran jiki ne, shi wannan ta iya shawa. Amma wanda za ta sa a matsayin in ta sa a zo in an ta zo a ji ta gyara jikinta, shi wannan ba za ta sa shi. Amma wanda zai ɗauke mata duk wani datti da sauransu, wannan za ta yi amfani da shi ɓangaren mai ko abin da ya kama da haka. Da akwai wanda suke cewa ko mai ba ta shawa, ba ta wanka, kayan ta gama takaba ta lalace, ba a yarda da wannan. An gane jama'a? Allah ka gane da. Ina ga yayi ko? Akwai sauran bayani?
Sai fannin abin da ya shafi mai takaba kuma tana iya zuwa tana yawace yawace kuma.
Mai takaba ba a barta ta ta yawo ko ina ba. Idan mace tana takaba ba a yadda ba ta fita daga gidan da take takaba, sai in akwai larura, kuma larura ta gaske. Rashin lafiya na ɗaya ne, ko ba haka ba? Sannan ya zamanto a gidan da take Ba ta samun abincin da za ta ci, ba mai kulawa da ita. To babu mai kulawa da ita ba. To in ma'aikaciya ce sai ta je wajen aiki. Ko ba haka ba ne? In kuma tana da wata gona ko tana da wani wurin inda kuɗi ke shigowa, sai ta je don ta samu kuɗin da za ta ci. Yanzu me yasa ta ita? Larura. In wannan ne babu matsala. Amma ba kawai haka kawai ba kina ta kaba kuma a dinga ganin ki kina shige da fice, wannan ba daidai ba ne saboda Allah. Kin saba ma Allah in kin yi haka. Amma akwai larura to shikenan babu matsala. Sai ta iya fita in larura ta kau ta yi zaman ta a gidanta shikenan. An gane ku? Allah ka ba mu dacewa. To ya ce na huɗu shine qada'u diyuni, ranka ba biyan wato ran wanda yake da suna bashishikan da ke kan ɗan uwanku idan ya mutu. Idan wani ɗan uwanku ne aka ce ya faɗi ya mutu, to kafin kuma a ɗauke shi a kai makabarta ya kamata a duba takardar shi ta rubuta bashi, dawa dawa suka tambayo shi bashi. In kuma duk wannan bai yiwu ba saboda an samu yake da suna ƙarancin lokaci, a yi maza a gabatar da shi a kai shi makwancinsa. In ya so in ya zo in an dawo daga makabarta abin da za a fara yi a binciko takardun shi dawa dawa suke bin shi bashi. Tunda yanzu mun kai shi makabarta makwancin shi ko idan mutumin kirki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an kai shi zuwa ga alkhairi, ko ba haka ba? To yanzu in akwai bashi kan shi, alkhairin da aka kai shi zai samu. An gane ko? Bashin zai zama mishi azaba, za a dinga mai azaba a kabari saboda ana mishi bashi. To kaga da gaugawa me ake so? Biyan bashi. Amma mu yanzu da gaugawa mun dawo me muke yi? Me ake cewa? In mun yi magana dama na san kana nan gehe cewa za ka yi ni shege. Abin da na faɗi akasin abin da kake so. In mun dawo kai tsaye abin da muke yi shine a tare kawai malamai su zo su ce an fara aiki. Wai addu'a za su yi a biya su wanda ba a yi kyauta kuma sai da ba haka ba ne? Kuma ana amfani da ƙarfin kuɗin da aka bayar. Idan kuɗin da kuka kawo masu yawa ne sai a muku addu'a mai yawa. Idan ba ku kawo kuɗi ba sai a yi wani zarangar a watsar a tafi. Ba kuma a ƙara dawowa gida. Amma kuma in an san akwai matsi to sati guda. In mun ga dama sati 2. Tunda dai kullum akwai rumfa ga salan-salan an ajiye kaji na hitowa da naman rago da sauran abubuwa. Za mu ci ne ɗan uwa sai an yi sati 2. Haka ne ko ba? Duk wannan yana cikin kukan mutuwa. Idan ka zo babanku ya rasu sai aka yi rumfuna, aka yi shimfiɗu, aka kawo salan-salan aka zauna mutane suna zuwa. To kana cikin waɗanda suka raba alawa suka ce a zo a kama musu kukan mutuwan da shari'ar musulunci ta hana. Haka ɗaya daga cikin sahabbai ya ambata cewa idan dai mutum ya mutu aka kafa rumfa dan shi, dan me yake da suna, dan me yake da suna jana'izarsa da sauran shi, to wannan muna ƙirga shi a matsayin kukan mutuwa ne ake. Idan ba bai halitta ba. Ba wannan ba ne abin da za a damu da shi, a'a, basussukan da ke kan shi. Sai a ɗauko takarda a ga dawa dawa suka tambaye shi bashi. Sai a kira su. A ce musu to bashin ku za a biya. In sun ce sun yafe shi kenan fa lillahi alhamdu. Idan kuma ba su biya ba, babu kuɗi, ba su yafe ba, babu kuɗi a ƙasa, sai a ce musu to za mu biya ku kuɗin ku daga nan zuwa lokaci kaza. Wannan ɗan uwan naku ba zai ji daɗi ba cikin kabari sai ran da aka biya mai bashi. Ba ya jin daɗi. Ko da yana cikin waɗanda za su shiga aljanna ba ya jin daɗi saboda wanga bashin da ke kan shi. Amma kaga malamai ba ruwansu da in aka dawo su ce nawa ake bin ɗan uwanku bashi, su tunatar da ku. Kai yara ku zo babanku ne ya rasu, ku takwas ne. Nawa ake bin babanku bashi? Ya gaya muku ko bai gaya muku ba? A bai gaya. Kun je ciki ku tambayo uwayenku mata. Bai gaya musu ba, bai bar wani abu rubuce ba. Ina wayanda ya ba da wasiya a ciki? Da Allah da haka muke yi. In ka zo ka ce ai haka yau fa cewa za a yi to kaga kuma wani ya zo da wani sabon abu. Magada ba su a yi wannan binciken yanzu kaji. Yara ba su a yi wannan binciken saboda in an gano ka bar miliyan 10 an tambayo ka miliyan 8. Nawa gare su? Biyu. Su ba su haka.
Wa babansu ya tambayo shi ya kawo domin likafa su ta yi gaba ta ƙaru. Su wannan ne abin da ke damuwar yaran kenan. Allah ka shirya da mu. An gane ko? Yace malam ya ce wato tambagi al-mubadaratu bi qada'i duyun al-mayyit, ya kamata a yi gaggawa da ainihin ƙoƙarin biyan basussukan da ke kan mamaci idan kana alayhi duyunin, idan ya kasance kansa akwai basussuka. In saboda kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamna'u min as-salati ala sahibi ad-dayn, annabi ya kasance yana kin yin sallah ga mutumin da yake da bashi a kansa a farkon musulunci, hatta yuqda dainu, hatta yuqda dainu, har sai an biya bashinsa sannan annabi ya zo ya yi masa sallah, dan a nuna ma akwai matsala a ciki. Wa qala, annabi ya ce a hadisi, nafsul mu'min, ran mutum mai imani, mu'allaqatun bidaini, abin ratayewa ne ga ainihin bashin shi da ake bi. Za a sa shi kaso, a sa shi sarƙa, ran mai imani da bashin sa hatta yuqda an ma sai an biya masa bashi. Ranka, ai ka san idan mutum ya mutu ko muka ɗauki gawa muka kai da ina cikin makabarta muka sa kabari muka yi ko, to ran za a dawo da shi, za a masa tambayoyi ɗaya bayan ɗaya. Wane ne Ubangijinka? Me addininka? Menene annabinka sallallahu alaihi wasallama? Me littafin da ka karanta? Ya ba da amsa ko? In ya ba da amsa daidai sai a ce ni bawan nan ya gaskanta, ya yi komai yadda ya kamata. Sai Allah ya ba da umarni daga gidan, daga can sama ya ce wannan bawan a shimfiɗa masa shimfiɗa a kabarinsa daga gidan aljanna, a buɗo masa wata taga window daga gidan aljanna, AC yana kawo masa. To idan mutum yana da bashi ko an yi wannan babu shi, sai an biya bashin sannan wannan falalar ta zo masa. Akwai matsala ko babu? Shi yasa ka daina wato tara gaba kana cin bashi, balle bashi wanga na bakin ciki na bankuna da mutane suke ci. Kana ji kana gani ka je ka kinkimo ma kanka bashi na banki, wai kai gini kake so kai. Ai wallahi tallahi yanzu ba shekara ta 20 ba a garin nan, kuma ina da aiki, kuma yanzu na kusa ritaya ba ni da gida, to bashi zan ciyo. Sai ka je ka ciyo bashi, sai ka gina gida. Yanzu da ka gina gida sai a dinga ɗiba cikin albashinka ana ragewa, ai haka ake ko? To sai a samu wani matsala ta gitta. Tana iya yiwuwa a ce an yi kore, kuɗi sun daina zuwa, ko aikin naku ya tsaya. Ba ka da abin biya, kuma su duk an ƙara kwana biyu kuɗinsu suna ƙara ƙaruwa. Daga ƙarshe tana iya a ƙwace gidan ka fita salin alin babu komai. Ba gidan, ba kuɗin, ba lahiya, kuma Allah na jiran ka saboda ka taka dokar shi. In ka ga ka tsira tuba kai kayan ka mutu ka ce astaghfirullah, na tuba, Allah ka yafe ni. Shi ne dan sauƙi sauƙi. An gane ku? Domin a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tare da sahabbansa a gaban shi, yana gaban su ya ce da su, hahuna ahadun min bani fulan? Yace shin a nan tsayen da muke akwai wani mutum guda ɗaya daga cikin 'yan gidan wani? Ya faɗa su ɗaya, ya faɗa su biyu, ba wanda ya amsa mai cewa ni ɗan gidan wani. Shi kuwa annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya ji ina ɗiyan shi suke. In sun ce ga su, ya ce to baban ku fa akwai matsala tare da shi saboda ni yana da ni bashi. Ku yi ƙoƙari ku biya ni dan ana mai azaba a dalilin bashin da ke kansa. Annabi ya faɗi wannan su uku, ba su amsa masa ba. An gane ku? To sai na ukun sannan suka amsa, sai ya ce sahibukum mahbusun wato bidainihi, wato ɗan uwanku an tsare shi a dalilin bashinsa, an tsare shi daga shiga gidan aljanna a dalilin bashin da ke kansa. Ina yanzu ya za a yi? In kuna so ya shiga gidan aljanna sai ku yi masa ne, ku biya bashi. To amma wa duniyar tamu mahaukaciya wadda yara ga sunan yanzu sai mutum kaga ya shekara 40 baban shi ya rasu ya ce wallahi ba ruwan shi da bashin baban shi. Kawai a raba mai kuɗi a bashi kayan shi. Inda babansa yana son biyan bashi, me yasa ke biya ma kanshi mutum yana da rai? Saboda duniya yanzu yara wani birkitaccen tunani ke gare su. Duniyar kaɗai ke gabansu.
Dama annabi ya ce li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da fitina, amma wa fitnatu ummati almal, fitina al'umma ta kuɗi.
Alma.
Ya kaga kuɗi yanzu me ba su sawa? Komai suna sawa. Kaga dai in baban ku ne ba zai yadda ba a ce dan shi na wuta. Kai ya yi ƙoƙari baban ku tun da ne ya san shi ya yi kai san yadda zai a ce dan zai fanso kai fanso ba ko. To kai ko shi ya tara kuɗin, gidan da kake ciki shi ya gina, kai kawai zuwa kai sadaka, kuma kuɗin shi ne ko gida shi ka ce ba a biya saboda ba ka da tausayi. Allah ka shiryar da mu. Kenan akwai buƙatar biya ma mutum bashin da ke kansa idan ya mutu, kuma da gaggawa ake son biyan wannan bashin, ba wai sai an ja lokaci. An gane ku? Allah ka gane da mu. Na biyar shine al-istirja'u wa du'a'u wa sabr. Na biyar shine idan an yi mutuwa ana buƙata gare mu, mu da ɗan uwanmu ya mutu, mu yi istirja'i, mu mai da lamarinmu ga Allah, mu faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa du'a kuma mu dinga yi masa ne addu'a, mu ce Allahumma ghafir li abi, Allahumma ghafir li ummi, Allahumma ghafir li akhi wani wani kaza kaza, to kowane ne ka masa addu'a, Allah ya masa gafara, ya ji kansa, ya masa rahama, ya bashi gidan aljanna, ya tsare shi daga azaba da sauransu. Wasabar da kuma haƙuri. Ka san dai in baba ya mutu akwai matsala, akwai zafi, to ka yi haƙuri. In inna ta mutu nan ma matsala ɗaya girma, tunda yanzu duniya ta haukace ko. A addinin musulunci wanda baban shi ya mutu shi ake ce mami maraya, amma yanzu duniya ta juya, wanda uwar shi ta mutu shi ke zama ne maraya. Ka san me ya jawo haka? Ka san me ya jawo haka? Maza ba su cika kulawa da kuma kallon haƙƙin da yake kansu ba na 'ya'yansu. Akwai ga matsala ko babu?
Akwai ta.
Kai ka haihi wanka ɗan, uwar shi wai ta mutu, shi ke nan cikin gida sai ya koma kawai wayo. Ana ji ana gani, kana kallo ana gasa mai gujiya a idanu, yana cin kwakwa, yana ganin azaba, kuma ka yi gum ka ƙyale saboda Talatu ta ce kai shu.
Ciya.
A yaka ne ko?
Mm.
Allah ka ganar da mu.
Mm.
Kenan malam ya ce yanbaghi li ahli almayyiti, ya kamata ga wato ga ahalin wanda ya mutu, jama'arsa, ya dace gare su an yalzimu sabara, su lizumci yin haƙuri fi hadhihi sa'a, a daidai wannan lokacin, bil khususi. An gane ko? Wato a wannan lokacin ke ɓantacce, daidai gaba lokacin da aka yi mutuwa, ai abin ya fi zafi da tsanani. To wannan lokacin an fi so mutane su haƙura su jure. Ya ce li ƙauli sallallahu alaihi wasallama, saboda magana annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce inna masabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri yana amfanin mutum ne a yayin da musifa ta sauka a kansa karin farko, sai ya jure ya yi haƙuri, lokacin ne yake samun riba ta ladan masu haƙuri. Amma sai da kai haka, kai haka, kai haka, ka ga ba makawa, dole ka haƙura, sannan ka haƙura, aikin banza kai ta baya ga wasa. Wannan fa annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana makabarta ya zo ya iske wata mata ta zo wajen kabarin ɗanta tana ta kuka, tana ta rusa kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama kai da naka ya zo ya ce da ita, ke baiwar Allah, ki haƙuri mana. Da ta jiyo ta kalla annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce da shi, alaika anni, tafi ka bani wuri, fa innaka lan tusibu bi musibati, ai kai bala'in da ya hauni bai hauka ba ne, shi yasa ka zo kana ce mana wani wai in yi haƙuri, tafi ka bani wuri. Shi ya lallabe ta, ita kuma ta mishi tsawa. Ka san yadda mata su. Bayan annabi ya shiri sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya zo ce ke wancan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Irin abun ga mata shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta baya ga wasu. Ka san yadda mata suke ko? Kai babban mutum ne a wajenta, amma bata sani ba, sai ta gama ma wulakanci, in an gaya mata sannan ta yi nadama, ta zo tana wani dukar da kai na kunya. Haka mata suke.
Mm.
Sannan ta zo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ke da Allah, wallahi bata san shi ba ne. Ce oh, an gama, ai inna masabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri yana amfanin mutum ne yayin saukar musiba a karin farko, ba wai sai da ka gama wahala ka ba ka gane ba Dole ka haƙura, ka haƙura, wannan ba ta gyara.
Mm.
An gane ina akwai buƙatar mu yi haƙuri. Wannan hadisi, hadisi ingantacce, Imamu wato ainihin Bukhari ya rawaite shi. Wa an yukthiru min ad-du'a'i, kuma ana so mutane su yawaita yin addu'a yayin da wani dan uwansu ya mutu. Wal istirja'a, da kuma mai da lamari ga Allah, faɗin inna lillah, ka zama mai yawan faɗin inna lillahi yayin da wani naka ya rasu, sawa'un uwa ko uba ko ɗa ko ƙani ko mata. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, ma min abdin tusibuhu musibatun, wato babu wani bawa da ainihin musiba za ta same shi, ana neman mutuwa, inda Qur'ani ya ce fa in asabatkum musibatul maut, ko ba haka ba ne? Idan musibar mutuwa ta same ku, to ya ce babu wani wato bawa da musiba za ta same shi, fa ya kulu, sai ya ce a yayin da wannan musibar ta sauka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa ajarahu Allah ta'ala fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Babu wani bawa da musiba za ta same shi ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce ya Allah ka maye mun, wato Allah ka bani lada a cikin musibar da ka jarabce ni da ita ta rasuwar uwata ko ubana, wa akhlif li khairan minha, ka maye mun mafi alkhairi daga ita, sawa'un uwa ko uba ko ɗa ko ƙani ko mata, ka bani wanda yake mafi alkhairi daga ita. Aka ce babu wanda zai faɗi hakan a cikin samun wannan matsala illa ajarahu Allah ta'ala, face sai Allah ya ba shi lada fi musibatihi, cikin wannan jarabawa da ya masa, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma Allah sai ya wato canza mai mafi alkhairin wanda ya rasa. To ana akwai kuskure da muke wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san yadda muke cewa idan musiba ta samu mutum zai ce inna lillahi, sai ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ka san qalu ake cewa. To qalu labari wa kake ba da? Eh, alaihi ko qalu inna lillahi wa inna alaihi raji'un, ta zo su alaihi suke cewa. To mu yanzu matsalar mu mu bari a zuwan waɗanda suka iya karantawa daidai. To babban problem da ke da kwai cewa suke qalu inna lillahi, sai suka ce su suwa kenan? Waɗancan waɗanda wata musifa ta samu, kai kuma yanzu kana cikin musifa amma sai kake ba da labarin wasu mutanen kirki, ashe kai ne mutumin kirki ne. Wannan ƙalubin ta ɓata ma haraka. Sai dai mu ce mu ma uzuri tun da jahili ne kai, mu ce Allah zai fahimci ni da su, amma ba kai daidai ba. Ba a son a kawo wannan ƙalubin, a kawai inna lillahi sak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka kawai ake so mutum ya faɗi, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. To sannan Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarshen hadisin ya ce babu wanda zai yi wannan face sai Allah ya canza masa mafi alkhairi daga wannan. Ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mijinta ya rasu. Da mijinta ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya umarce ta ta dinga karanta wannan addu'a: Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Annabi ya ce in tana yi, Allah zai canza mata mijin da ya fi nata. Ita matar ita da kanta take zuwa tana magana, mijinta mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, na albarka ne. Cewa take yanzu a duniyar nan zan samu mutumin da ya fi mijina wani? To amma ta bi umarnin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta je ta ci gaba tana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can ta kusa ta gama inda ta kawai sai ta ji an aiko mata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya aure ta. Mutumin da ya fi mijinta wanda ya rasu zama mutum na ƙwarai nagartacce wanda babu irinsa a duniya.
Gaba da baya.
Shi aka bata. Gaba da baya ko? To shi aka bata a dalilin ta yi riko da ni da wancan sabab ɗin da aka ce In ka yi shi kuma Allah zai sabbaba maka mafi alkhairi daga wancan.
Da Na'am.
Jama'a, muna ganewa?
Na'am.
Idan hajiya in wani abu ya samu, ba wacewa ake menene?
Wayyo, wayyo ni, wayyo kai.
Ba a cewa kalu, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma ba a cewa ma'aikin Allah. Ka sa akwai masu haka. Abu kaza ya faru wanda an ji tsoro sai ma'aikin Allah. Wai yanzu a ta kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah shi kuma yana kwance a cikin kabarinsa, bai ji ki ba, bai san kina yi.
Manzon Allah.
Amma ake so ki kira Allah wanda yana ji, wanda yake kusa da ki, ki kira shi, shikenan sai magance miki matsala. Ba ki kira wani malami ba ko wani wali, duk ba za ki kira wannan ba. Ke ne ki abin da shari'a ta sani. Allah ka gane da mu. Ya ce wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Ubangijinmu Allah ta'ala yana cewa a cikin hadisi kudusi: ma li abdil mu'min indi jaza'u, bawana mai imani a wajena baya da sakamako, idza qabattu safiyahu min ahli dunya, idan na karɓe masa masoyansa daga cikin mutanen duniya, thumma ihtasabahu, sannan ya nemi lada game da abin da na karɓe ne wanda ya fi so, sawa'un uwa ko uba ko ɗa ko mata ko wani aboki na gari ko wani babban malami mai nuna maka hanya wanda ya mutu, sai abin ya so sama rai, sai kai haƙuri ka nemi Allah ya baka lada cikin jarabawan nan, to baka da sakamako a wajen Allah, ya ce illal janna, sai dai in ba mutum gidan aljanna. Idan na jarabci bawana da wata musifa, na karɓe ne wanda yake zaɓaɓɓen mutum ne daga cikin zaɓaɓɓi a wajensa a cikin rayuwa, sai na karɓe shi, sai ya yi haƙuri ya nemi ladar wannan a wajena, ni kuma zan saka ni da gidan aljanna. Kaga idan muna kallon nusus, idan abu ya faru ba kuka za mu dinga yi ko mu dinga yaga riga ko mu faɗa abin da ba daidai ba. A'a, mun san cewa in mun yi haƙuri to Allah zai ba mu gidan aljanna. A wata ruwaya fa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan Allah ya aiko mala'iku suka karɓi ran ɗaya daga cikin mala'iku, Allah yakan tambaye su ya ce da su: ku duba bawana, na karɓi abin da shi ne ke daɗaɗa masa rai, ɗansa ko matarsa ko babansa ko wani abu da ya kama da haka, wanda shi ne daɗin rayuwarsa, na danƙe shi. Ni bawana ya faɗi. Sai mala'iku su ce a me yake da suna? Sai mala'iku su ce ai ya mai da al'amari zuwa gare ka, hamadaka wastarja, ya gode maka, ya faɗi inna lillahi da abu kaza ya same shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ba matsala, ibnu li abdi baitan fil jannati, wannan bawan nawa wanda ya yi haƙuri ya maido lamarin shi gare ni, ku gina ne gida a cikin gidan aljanna, wa sammuhu baital hamdi, wannan gidan ku kira shi da suna gidan godiya na wannan bawan ne wanda ya haƙuri. Idan ka san haka, ka ga ba ka yi wauta ba, ka yi abin da ake na jahiliya na gargajiya, ka ajiye gargajiya ka yi addini sak, haka ake buƙata. Mun gani, mun zo mun gani ana yi, ba hujja ba ce. A'a, so ake komai naka. Musulmi rayuwar shi duk abin da zai so ake yi shi bisa ga nasi. In ka zauna, nasi ne ya zaunar da kai. In ka tashi, shi ya tashe ka. In ka yi gabas, ƙarƙashin nasi. In ka yi yamma, ƙarƙashin nasi. Sai abin da shari'a ta bar shi a buɗe bata baka ƙa'ida a ciki ba, wannan an bar maka ne. Tunda akwai abubuwan da a shari'ar musulunci ba ka samun nassi a kansu. An gane ku? Kaga nan akwai waɗanda suke ganin komai sai da nassi za su, kaga sun faɗi. Muna da mutane waɗanda in kai nan abu kaza su ce ina dalilin ka akan kaza.
Akwai.
Ba komai ba ne a shari'ar musulunci ke da dalili. Akwai abubuwan da duk kaf suna da dalili, amma akwai abin da rayuwarka ne kai. Ai addini mun san Cike addini da rayuwa ai haka suke tare da juna ko? To amma akwai abin da rayuwa ce kuma addini bai shigo ciki ba ya ce ma ga kaza da zaka. Ban san mutane sun gane wannan ko ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu musulunci ba ya ce Musa riga ba, wace iri?
Bai waɗi ba.
Fara aka yi su ko? To amma an ce ga iyaka wanda za adadin an samu adadi, ba a samu adadi ko ba haka ba?
Na'am.
Sai dai ba a son ka yi ɓanna ko ba haka ba?
Na'am.
To kamar misali da sauran abubuwan da aka. Yanzu wannan mun gane wannan gabar da kyau. Kenan idan mutum ya mutu a cikin farkon aiki da ake so mu yi shine faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yin addu'a da haƙuri. Mu yi addu'a, mu yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, kuma akwai wasu ma aka yi musu irin wannan magana na rasuwa, sai su abin da suka fara cewa kabbara sai Allahu akbar ya yi.
Idan mutum ya rasu sai aka faɗa musu wane ya rasu, sai ka ce Allahu akbar. Babu laifi, kai labari ne ya iso maka. Wanda aka marasuwa kai tsaye, familin shi shi ake magana yanzu, ba da kai ba tukun. ‘Yan gidan shi wanga aikin a aikace shi ake ma magana. An gane ko? Wanda suke dunkule da juna. Amma sauran al'umma musulmi sai aka baka labari wani ya rasu, sai ka ce Allahu akbar. To wannan shi daidai ne, ba matsala. Dan kalmar da ka faɗi ingantacciya ce. An gane ko? To amma da kai aka marasuwa ba Allahu akbar za ka faɗi ba kai tsaye. Kai me za ka faɗi? Istirja za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Amma an labari ya kawo ma sai ka ce Allahu akbar. Ai kai haka ne dan da ka ce Allahu akbar tana da ma'ana a wannan gaba. Allah shine mafi girman da ya girma mutuwa. Ashe wanda duk girman da muke gani na shi dama wata ran zai mutu, gashi ya mutu. Duk da ba dalili ba ne ya faɗi wannan ba, kawai wani ya zo ya ce to ai ka wancan wannan magana ita daga ita ina dalili. Da haka wannan ai kaga ba dalili ba. Wanda zai ce to ina hujja da kace haka nan. Ai ka san haka ne ko?
Na'am.
To duk in ka ji an ce Allahu akbar, cikin wannan ma'anar wannan kabbara akwai nuna cewa Allah shine mafi girma in an danganta shi da komai. Ya girmi komai a kowane ɓangare, a kowace ma'ana haka ake. Da haka ba matsala kan wannan. Na shida sai ce wujubu taghsilihi, wajabcin yi wa mutum wanka idan ya rasu. Wajibi ne a masa wanka. In wane ya rasu mutum musulmi, dole ne a yi masa wanka matuƙar dai wankan zai yiwu. Shi ne ce idan matal muslimu sagiran aw kabiran, idan mutum musulmi ya rasu, ƙaramin yaro ne ko kuma babba, wajaba taghsiluhu, wajibi ne yi masa wanka, sawa'un duk ɗaya ne, kana jasduhu kamilan, gangan jikinsa tana nan cikakkiya gaba ɗaya daidai wa daida, aw kana wato ba'dahu, ko kuma wani ɓangare ne na jikinsa fakat kaɗai aka samu, kama a ce an yi accident, to mota ta yashe sauran namansa an zubar da shi kuma ba a gan shi ba, amma an ga sauran rabi, to wannan rabin za a mai wanka. Wancan wanda ba a gani ba shi ke la'alla wata kura ta ɗauka ta yi gaba da shi. To yanzu me za a yi? Rabin wanda aka iske shi za a yi mani, shi za a yi mawanka.
Wanka.
Ko kuma a ce sauran jikin gaba ɗaya ba a gan shi ba, kawai shi kawai aka iske. An ga takalmin shi ne, wandon da ya sanyo ne, amma babu sauran jikin sai ƙawa ita aka iske. Ita za a ɗauko wannan ƙafar, a zo a yi mata likkafani, a mata wanka, a mata likkafani, a mata sallah a madadin shi wancan wanda ya rasu.
Na'am.
An gane ko? Shi ne sai ce, wallazi la yughassalu min mautal muslimina, wanda ba a mawanka kaɗai daga cikin matattu musulmi da suke mutuwa, huwa shahidul ma'araka, shine wanda ya mutu a fagen yaƙi, shahidi wanda ya mutu wajen yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Yaƙi na kare addinin musulunci, ba yaƙi na kuɗi ba, Yaƙi wanda aka yi ta dan musulunci sai aka kashe mutum a can, to shi wannan ba a yi masa wanka. Shi ne ce allazi saqata qatilan bi aidil kuffar, wanda ya faɗi ƙasa ya kwanta a matsayin matacce, kaye sun kashe shi, shi wannan ba a mai wankan gawa. An gane ko? Wato bi maidanin jihadi fi sabilillahi ta'ala, a farfajiyar wato filin yaƙi wanda ake dan daga kalmar la ilaha illallah, ba a ma wannan wanka. Amma in ban da shi, duk wanda ya mutu mutum musulmi ana masa wanka. An gane ko?
No.
Wato kafin mu tafi, akwai musulmin da suke mutuwa kuma ba a musu wanka saboda ƙarancin karatu. Shine mace ta haihu ɗa sai ya zo ba ya da rai. Ana ta rihe ɗiyan mutane, ba a musu sallah ba, ba a musu ni ba, ba a musu wanka ba, wanda wannan kuskure. Dukkanin ɗan da aka ɗauki cikin shi, cikin ya yi wata 4 da shiga, an busa masa rai, to in ya faɗo, in dai an ga halittarsa ta kammala, to sai an yi mishi wankan gawa, sai an yi mishi sallah, a raɗa mai suna kuma. An gane ku?
No.
To kuma munan mun sha ganin waɗanda yaron ma ya yi wata 9 daidai, har ran da uwar shi za ta haihuwar shi yana da rai, wajen haihuwar ne ya zo ba da rai ba. Kawai kuma sai a dukunkune shi a je makabarta, mutum uku huɗu su je su yi rami kawai su ajiye, ana ganin shi ba mutum ba ne. Wallahi kuskure ne aikata haka. Shi ake kira da suna as-saqitu, wanda ya faɗo ko bari ma, ai bari shi ne asalin as-saqit, shi ko wannan haihuwar shi ma aka yi. To ko bari idan ya faɗo, in dai halittar shi ta kammala, to za a yi mishi abin da ake ma kowanne ɗa. Wani mutum yana nan so yake a duniya a ce matar shi ta taɓa bari, a ba da labari ma ta taɓa bari. Wani haka yake buƙata. Kai kuma sai amma barin ka ce barin banza ne, ba ka kulawa da abin da ya kamata. Kuma in ka tashi lissafi sai ka ce mata ta ma ta taɓa ɗaukar ciki ko ya faɗo. Ka yarda da cikin ka ne ko ba naka ba? To in ka yarda da naka ne, to ya kamata ka yi duk abin da za ka yi ga sauran ɗiyanka. Wannan shine ka'ida. Kenan ana mai sallah, ana mai wanka, ana mai likafani, a mai sallah, kuma ana zana mai suna, ko ana raɗa mai suna, kuma sannan ana yanka rago. Ana yanka rago ga ɗan ma, mataccen ma. Watan shi 4 ko 5 da ɗaukar cikin shi sai ya faɗo, sai aka ga komi Allah ya mashi na halitta. To shi kenan sai a raɗa mai suna. Sai ka ce me yasa? Saboda Allah ya busa mashi rai.
No.
Ko ba haka ba ne? Sai a mai wanka. Sai ka ce saboda me? Saboda shi musulmi ne, ɗan musulmi ne. Sai a yi mai sallah. Me yasa? Saboda shi ma musulmi ne. Wajen raɗa mai suna a yi yadda ake yi, sannan kuma a yanka mashi dabba, rago, akwai wani.
Yeah. No.
Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu mauludun murtahinun ila aqiqati, kowane ɗa ana jingina shi zuwa ga ni aƙiƙa shi. Malamai sun yi fassara daban-daban akan wannan ma'anar wannan hadisi, cewa kowane ɗa a ranar kiyama za a hana shi ya iya yin ceto ga uwayen shi waɗanda ba su yanka masa rago ba. Ta yi kuma wanga ɓarin shi ne wanda zai iya ceton ka, sai ka ƙi yanka mai rago, waye asara?
Baban.
Baban shi ya yi asara. Saboda ɗan naka ranar kiyama za a ce je ka shiga aljanna, ya ce ba zan shiga ba. Ta yi mana, me dalili? Ya ce sai shiga aljanna in bar ubana da uwata. Sai zai ka musu, sai ka taho da su ku wuce. To ba a ba wanda baban shi bai mai yankan dabba ba wannan. Sai ko in abin ya faru ne a jahiliya, shi kuma jahiliya ba a kama waɗanda suka yi kuskure cikin jahiliya da laifin abin da suka yi na jahiliya. Ai haka ne ko?
Bisa gaban nan yana tambaya.
To Allah sa na sani.
In uban bai da ragon ya ɗaga suna, in bai da ɗaga, in bai da ma har yara ne, in ya kai ƙarfin shi yanka ma kanshi.
Yawwa, dan a nuna ai mu muna magana ne akan asalin muhimmancin yanka ma yaron dabba, saboda ba a yi, galibi ba a yi. Shi ne yasa ai dan mutane su halka da cewa akwai shi ba. Amma wancan ai larura ce, an haifi ɗan ya zo tsaf, amma sati ya cika babu dabba yankawa. Sai a raɗa mai suna a jingina yankan dabbar. In sati 2 ya samu a yanka, in bai samu ba wata guda, shekara guda, har ma aka kasa ɗan ya zama ƙato ya yi dako ya samu kuɗi ya yanka ma kanshi, babu matsala. Ai la yukallifu Allahu nafsan. Ai baban ya kasa. To kai in ka iya je samu rago yanka ma kanka, ka yanka da baban ku a ci a yi watan da. Gaɓar rasuwa ce, gaɓar mutuwa ce. In an yi mutuwa galibi uwaye ba su kulawa da yanka ma 'ya'yansu rago waɗanda suka mutu suka zo ba rai, ko kuma an haife shi ba a yi sati ba sai ya mutu. Ba a yankawa kuma a ƙin sallah, har sallah ma ƙin yi ake. Wallahi har sallah ƙin yi ake da sunan kawai an manta ya mutu. Ya ce rashin tambaya ne ko?
Kai.
Ba wai rashin tambaya.
Ba su son, suna ganin dai asara ce dai a yanke rago.
Ba, tukunna akwai matsala. Akwai matsalan malamai ba a karantarwa. Matsalan mu ce malamai ba mu karantarwa, bakin da ke nan. Malamai suke da laifi nan ɓangaren. Na ji kun yi shiru ba ku goyi bayan na ba ko?
Ah, to, mu ba
Gani kuke kawai malamai yana ma malamai wulakanci. Aikinsu suka bari, aikin mu muka bari ba mu yi. Sai dai in yi sallah in ce assalamu alaikum, in na jiyo ce qul huwallahu. Li'ilafi da alam nashraha. Allah kawo mu. Ba haka ba ne. Amma kaza daidai ne, wannan duk ba abun da ya sha mun kai. In ka ga mun yi magana kan wani abu, kawai mun ga wani yana son ya shigo da wani abu masallaci wanda yannan abu zai shafi matsala ta ni liman, sai in ce to banda kaza, banda kaza a nan masallacin, kawai wani ya zo ya mu kaza. Wai kaga kamar wani ya shigo, ana hankalin mutane yana karkata zuwa gare shi, to sai ka sa taka mai birki. Amma menene zai ƙaru al'umman nan ba ruwanka da shi. Sallah dai ake so za ka yi. Ba shi ne ba muke?
No.
Eh? To ka su kuma ma mu ba ruwansu da ma su bi ne su. Ba abin da ya sha musu. To a ƙa'ida aka ce kai limami ne nan ba, to wayan ga mutanen ba, to sai ka dinga faɗakar da su. Kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Kaza ake so a yi, kaza ba a son shi. Mataki bayan mataki. Amma ka zo ka yi shiru kawai ka yi sallau ne, ka yi sallah ka tafiyarka. Ranar da za a tambayi kowane shugaba, kai ma sai an zo da kai. Wakilcin da Allah ya baka nan masallacin ya kai da shi, sai ka ba Allah amsa.
To kuma irin wannan abu da irin wanka da kuke bayani ya sa mutum bai yi ba, yaron ya zo, bai zo da rai ba, bai samu yanka ba, sai daga baya ya ji labari, yana iya yi?
Yana iya yi mana. Yana iya yi. Ai ba abu ne mai kyau ai.
Kamar wasu sun ce abun ya kashi, wasu sun ce ana iya mishi sallah, a mishi suna, wasu sun ce
Malam, ba dai shari'a ta zo da shi ba. Kai wani iri ne, shari'i ne ko kuma? Ai dai shari'a ta zo da shi.
Na'am.
To kai shari'a kake bi ko kuma ra'ayin wancan? To kawai ka yi shi ke. Na san dai in kai sai dai ka ƙara albarka, ba zancen ka wani ba. Ko akwai ci ba ci? Allah ka ba mu dace. Shi ne sai ya ce, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, la tughsiluhum, kar ku yi musu wanka. Su suwa? Sojojin da an kashe wajen yaƙi na musulunci. Fa inna kulla jurhin, domin kowane miki, kowane rauni da aka yi musu a jikinsu, aw kullu damin, ko kuma kowane jini, ya fuhu miskan, zai zo yana wato ƙanshin almiski, turaren almiski a jikinsu. In kun wanke, kun ga kun rage musu ƙanshin su kenan ko? Yawmal qiyamati, a ranar kiyama. Ba a musu wanka, sai dai ana iya sa musu likafani. An gane ko?
Da tuwayin shi wanda aka kashe shi jikin shi, sai a ɗauko shi gaba ɗaya a ɗora saman likkafani a lulluɓe, sannan a sa kabari, babu laifi. In kuma babu, sai a sa shi haka in ba likkafani. Ai ko? An yi ma ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan, wanda za mu ji bayanin. Insha Allah. Kenan nan ya kamata mu tsaya insha Allah. In mun zo sai mu tashi sifatu ghusl mayyit, sifar yadda ake ma mamaci wanka. In Allah ya kai mu rana irin ta yau, in ba mu mutu ba, muna lahiya za mu zo mu yi insha Allah. In ya so yanzu mai tambaya sai ya tambaye shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bisa takaba mace namijin ya rasu.
Aha.
Zan ji wani suna gida sun yi yawa ne suka neman ƙarin bayani.
Bisa takaba game da macen da mijinta ya rasu. Aha.
Wata 4 da kwana 10.
Eh.
Ina so ƙarin bayani wai kamar gwamnati ko kamfanoni suna ba mata damar nan wata 4 da kwana 10 na takaba. Iske mace ba za ta yi ta sai da lalura.
A shari'a, ka san matsalar da ke da kwai kamfanoni ko kuma gwamnati, a ƙa'ida ya kamata ta kiyaye ma al'umma addini.
No.
Asali gwamnati ce, in dai gwamnati wannan gwamnati ce ta musulunci, to dama akwai ad-daruriyatul khams, larurori guda biyar wanda dole ne gwamnati ta kula da shi. Addinin al'umma shine abu na farko, ko ba haka ba? Wato jinin al'umma, kar ta bari a dinga kashe 'yan ƙasarta, lafiyar al'umma, ko da kuma mi dukiya da hankalin al'umma. Dole ne ga gwamnati ta kula da kaga addini shine na farko. To idan aka ce wannan kamfanin na ƙasanmu ne ko a ƙasanmu zai gudanar da aiki, a ƙa'ida gwamnati ya kamata ta waffara dukkanin bayaninnikan da suka shafi musulunci, dokar wannan kamfanin kar ta yadda ta taka dokar musulunci.
Nan kawai ma shi ma mutum da shi ma asali.
Yawwa.
Yake so za a ɗauka shi a aiki kamfani, shi ma ya kawo.
Ya kamata ya kawo wannan jawabi. Don da akwai abubuwan da mu muke sake da kanmu.
No.
Eh, duk da ka san matsala in ka zo za a ɗauke ka aiki kamfani, mancewa kake da ka mutu. Ko ita ma ta mance da ta mutu, ko mijinta ya mutu, ba ta kawo wannan. Tunda in ta kawo wannan tun yanzu ma sai wani ya ce to ke da ma sun kike ma mutu kenan. Hakin mara lissafi in na mutu ya an baki dama ki wata 4 da kwana 10 a matsayin ki na ma'aikaciya, ko kuma a'a da kin yi kwana 30 ko 12 ki hito ki dawo aiki. To shi wannan gwamnati ya kamata ta sa ido a wannan ɓangaren, ta nemo ma wato shari'a wato matsayinta a wannan mataki, tunda ba a barin mata su kai adadin wannan wata 4 da kwana 10 in suna matsayin su na ma'aikata. Ai shi ne kake magana.
Ana yi ko ba yi shi ne.
A to ba ni ba ne za ka tambaya. Ya ce ana yi ko ba a yi.
Shi nan wurin ba yiwuwa a bashi samun amsa saboda kundin ƙasa na aiki.
Na.
Alhali ba a yi shi kan musulunci.
Yawwa.
Har kundin ma na
To ka ji problem ɗin da ke da kwai. A yanzu matsalar da ke da kwai. Cikin abin da muke da shi, wanda muna fatan a kawo sauyi, abin da muke da shi na jiya, mu 'yan Nijar musulmi ne, amma dokar ƙasar mu kahira ce. Don haka da kahirci ne ake tuƙa mu.
An yi zane biki ana ba su.
A karamakallah, ana magana. Da kahirci ne wato mulkin ƙasar mu yake tuƙa mu a jiya. Muna fatan yau a dawo da shi ya zamanto bisa tsarin musulunci da kyau. In ma ba a ce musuluncin ba ne 100%, amma dai zan musulunci yana da tacewa a ciki, kuma muna ganin alama a fili insha Allah ta'ala.
No. Haka.
Da izinin Allah da za a samu sauƙi.
Malam. Wani lokaci 'yan musulman ma ne ke kawo matsaloli dangance da abi dokan ma ta musulunci. Don alhamdulillah ni Allah ya gwada min lokacin da kafiri shi da kanshi ya ce shi wajen shi babu Allah ba. Muka zo shi ne aka yi program, da aka yi program sai aka sa lokacin sallar la'asar ƙarfe 4.
Ana nan ana aiki, sai ce to lokaci ya kai masu sallah su tashi su yi sallah. Wai musulmi suka ce a ci gaba.
To ai gadi.
Kaji kafirin ko ya ce shi dai a kuma ya ce suka ce a ci gaba a ƙare, in aka ƙare sai a tashi a yi sallah.
Subhanallah.
Ya ce a'a, a rubuci sallah aka ce ayi, wanda bai sallah ya ta yi tsari.
To ka gani, ka ga matsalar mu ce. Saboda ba mu da ruhi na addini, kana ji. Ya ce a gaban shi ya halarta aka kawo wani ma'aikaci ko wanda shi kafiri ne, ce shi bai san Allah ba kwata-kwata, bai da alaƙa da Allah. Don haka shi tsarin shi daban ne. To sai aka ce to a cikin tsari lokacin sallar mu yakan gitta a ciki, la'asar ko azhar ko abin da ya kama da haka. Misali dai la'asar ita ce take shiga cikin lokaci. To sai yadda aka rubuta duk lokacin la'asar ya yi, kowa ya ta ya je gudanar da aikinsa, ya je ya sallarsa. Lokaci da ya yi shi wannan kayan wanda ba ruwan shi da Allah sai ya ce to fa lokacin sallah ya ma sallah sai ta su je su yi sallarsu. Musulman naka su suka ce a ci gaba da aiki. Idan an gama sai mu je mu yi sallar daga baya. Ya ce a'a, shi wanga lokacin na sallah ne, an riga an tsara shi, ba a aiki ciki sai sallah. Wanda ba ya sallah ke yi tsari. Yanzu wa ya kawo cikas? Musulmi suka kawo cikas. Allah ka shirye mu. Kaga matsalar rashin ruhin addini kenan. In akwai ruhin addini ai kaga dama ta samu. Allah ka ba mu dace. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum. Tambaye ce. Alaikum assalam.
Malam, nema cikin takaba. Nema arme cikin takaba.
Ya ce neman aure cikin takaba haram ne. Haramun ne mutum ya nemi aure a cikin takaba. Wance mijinta ya rasu ba ta gama takaba ba, ka ce kana son ta ka aure ta, ko faɗa mata kai, ko ka kira ta ta waya, ko ka tura mata sako, sawa'un ta letter ko abin, duk haramun ne wannan. Ba a yarda da wannan ba, amma an yarda ka yi jirwaye mai kama da wanka. A ba ci da ceto ba ne shi. Jirwaye aka ce mai kama da wanka. Ka gane, ɗanta ya yi to waje, tana cikin gida tana takaba. Ka gane, sai ka gan shi, sai ka ɗauki kyauta ka ba shi. Ka ba shi ka ce wannan ka je ka sai ba. Ai jirwaye ne kai ko.
No.
In aka je za ta tambaya wane ne ba da wannan jaka 10. To ai kaga ka shigar da kanka. Shi wannan babu matsala. Gaskiya na ga wata mace da mutum zai haɗa zuri'a da ita, gaskiya da ya samu nutsuwa, da ya samu kwanciya hankali. Labari kake ba ta cewa kana ciki, ita ta gane magana. To shi wannan babu laifi a kai. Amma ka ce mata wance ina in kin gama takaba zan aure ki. Shari'a musulunci ta hana. Kuma haramun ne aikata haka. Idan mutum ya faɗi haka ɗin kuma bai hana me yake da suna idan ta gama takaba ya aure ta ba, waccan haram ɗin ba ta hana auren ba. Amma dai lokacin da ya yi magana ya aikata haram. An gane?
No.
Kamar yadda mutum a jiya wance zina yake da ita, sai kuma yau yake son ya aure ta, zinar shi ta jiya da ita bai hana ya daga baya in ta gyara sun gyara ya aure ta.
No.
Zina ba ta hana abin da yake na halak. An gane ko? Ai ita zina haram.
No.
To zina ba ta haramta halak. An gane ko? Kamar yadda neman auren da ya yi cikin takaba, shi neman auren haram. Amma in ta gama takaba yanzu ba kuma haram ba ne a ɗaura mishi aure da ita ya aure.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kullum dangance da magana da takaba. Na ce kullum dai kamar bisa zancen takaba ne sun tambaya. Kamar yadda da yake ita doka ta ƙasarmu bata ba da dama ba kamar wani ya cewa mace mai takaba. Doka ta ƙasa bata ba ta ba damar ta ida kammala wa'innan lokutan. To yanzu sai ita macen da ya zama to take da takaba, mijinta misali yana da aiki, wanda kun ga kenan nan babu darurar da zai sa ta ta yi ta huta. To yanzu idan ya kasance tana aiki ƙarƙashin wata ma'aikata.
Ne fitarta.
Wato kuna ji shi tambayi shi ɓangaren abin da ya shafi dokar mu ta ƙasar mu bata ba mace dama ta yi ta kaba wata 4 ba a matsayinta na ma'aikaciya. To sai aka ce ita wannan mijinta ya rasu ko kuma babban mutum ne, yana da komai na rayuwa, akwai ba abin da za a samu matsala. To me ya hukuncin fitarta? Ita wannan za ta, tunda akwai komai cikakke, ai dama matan ma'aikata su suke da laifi. Eske wata mace ta taɓa zuwa ta ce tana neman a ba ta dama za ta gama takabarta saboda musulunci ya ce kaza? Ta taɓa zuwa kamfani ta nemi wannan?
Da wuya.
Ko wata ma'aikata?
Da wuya.
Inda sun yi aka hana su yi ne, sai su ce an hana su. Kenan yanzu suwa ke da laifi? Mata. Ya kamata ki gitta matsalar ki tukunna. In an hana ki, sai ki san yanzu an hana ki ne. To tunda an hana ki yanzu larura, sai a zo babi na larura, sai a ce saboda larura to ki hita. Yawwa, larura ce. Saboda na gane, saboda wancan akwai komai gidanta daban. Ai mijin in kwanukan suka kare, in aikin aka ce an karya shi an kore ta, bayan ta gama takaba sai ta yi.
Kuɗin mijin kuma za su ƙarewa.
Kuɗin suna iya karewa, shi kuma wancan garanti ne take da shi.
Aiki.
Ba na da.
Tambayar, tun da su da kansu sun san da me ake cewa doka na ƙasa bai ba su wannan dama. Kenan wannan yanke hanzari ne a gare su da ba za su ma tambaya ba.
Eh, su abin da muke so yanzu mata su je su nemi su tambaya. Yau ana iya samu.
Ana iya samu.
Tunda ai daga shaf ɗin da ake kawo wani.
No.
Wannan da aka kawo shi yana da ruhin musulunci. A cikin équipe ɗin da ke ƙarƙashin shi, dan an yi wancan mutum guda ko ganewa ba a yi, sai ce je yi sai yi wata huɗu ba a komi. An gane? Idan akwai larura, to dama ka'ida wannan ta larura tubihul mahzura, larura tana halitta abin da aka hana, sai ta je ta yi bayan da aka yi. An gane?